Suna cewa me? Salamun alaikum. Da suke musu wannan sallama sai su buɗe aljanna. Ai da Allah ya ce udkhulul janna, ai ba gaba da zaka sai an yi me? Sai an buɗe. Shi sabon da suke fara buɗe sai su buɗe masa aljanna kafin fara cire me ran. Ana buɗe aljanna suna gani, masha Allah, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Mumini yana ta murna, yana walwala, yana shaƙatawa, sai ana me? Zare ransu. Sai ga mumini ya rasu yana mai murmushi, yana da saboda abin da ya gani na ni'ima da falala na Allah. Sai mala'iku sai musu udkhulul jannata, ku shiga me? Aljanna, bima kuntum ta'malun, saboda ayyukan da kuka yi na alkhairi. Amin. Wannan duniyar to wanda ya aikin alkhairi, wanda ya fi shugaban kowa da kowa, an masa ƙarya yana shan raɗaɗin mutuwa, sai ga Allah abin da yake faɗi a Ƙur'ani. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne a gurin ku? Saba wa ayoyin Ƙur'ani kuna ji kuna gani, shi ma ingantaccen ne? Tunda sun ce inna abi wa baka, ko ba haka ba? Finnar Bukhari ne ya kawo wannan ma Bukhari ne ya kawo, amma dukkan su ayoyin Ƙur'ani sun karyata su, sun ce ba daidai ba ne. Malam, muna gaya ma akwai mizan, akwai me? Mizanun, akwai scale, akwai yardstick wanda ake auna abu a tabbatar da shi, akwai ma'auni. Manzo Allah ya ba da Qur'ani daga cikin ma'auni da ake gane me? Hadisi. Daga cikin sa akwai mai Qur'ani. Shi ma me yasa Allah ya ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wani kura ta gaba ko ta baya ko ƙari ko ƙage da zai shiga cikin me? Alquran. Isa Allah yake cewa wani ayan ma, qul, gaya musu, la'in ijtama'at al-insu wal jinn ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'an. Sai ce me? Su zo da irin wannan Qur'an. Sai me? La ya'tuna bi mithlihi, irin wannan Qur'anin ba za su iya me? Zuwa da shi. Walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, ko da wannan sashin yana ƙarfafa wannan sashin, yana agaza wannan sashin, Allah ce ba za su iya ba. Shi abun ba wasan yara ba ne. Manzo Allah yana ƙara. To manzo Allah ma sun iyayensa ma ba su ɗaga masa ƙafa ba don su yi wa manzo Allah irin wannan ƙaryar. To irin waɗannan hadisai hadisai ne na Mu'awiya. Sai ka koma tarihi ka duba, to za ka gane inda waɗannan fitintunan suka fito. Shi sa wani babban malamin mu yake cewa, na kiyaye maganarsa da kyau, lecturer, yana cewa the most corrupted religion is Islam and the most distorted religion is Christianity. Addinin da aka yi mai aka gurɓata shi, corrupted, corruption ya shiga ciki. A kawo wannan, sai ka zo kana sallah, wannan ya riƙe hannu, wannan ya saki. Kuma annabi ɗaya ne bai kawo abu. Wannan ya ce a yi wa mamata addu'a, wannan ya ce kada a yi masa addu'a. Wannan ya ce a yi ziyarar makabarta, wannan ya ce kada a yi ziyarar makabarta. To waɗannan shirme-shirmen gaba ɗayansu suka karanta tarihi za ga ina aka samar da su, ina aka ƙirƙiri waɗannan maganganun, ina ne asalinsu, daga wa suke, wai haddasa wannan fitinar a musulunci. Shi sa wannan hadisin shi ma ingantacce ne. In kun ce wannan ya inganta, shi ma wannan Bukhari ne ya rawaito, shi ma ya inganta. Sai gashi Imam Hussein alaihi salatu wassalam yana tambaye ɗan uwansa wa Imam Hassan, yana tambaya Qasim, kai fataral maut, yana tambaye sa ya kake ganin maut, ya kake ganin mutuwa? Sai me? Inni Aral mauta ahla min al'asal. Jikokin wa? Jikokin wa? Annabi. Suna ganin mutuwa abin da ya fi daɗi da zaƙi, mutuwa hatta fa alewa daɗi. Jikokinsa, jikokin manzan Allah su ne wa mutuwa irin wannan kallon, amma shi annabin da kansa an ƙaga masa ƙarya, yana ta gumi, yana sharewa, yana ta fama, yana innal maut, innal maut la sakarat, innal maut la sakarat. To irin waɗannan abubuwa da yawa sai mun koma makaranta tukun mu gane ina suka faru asali. Shi sa ɗan abu da muka ɗan faɗi kaɗan na yau akan wannan, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ‘'yan uwa su ji su gyara. Waɗannan hadisan ba su da asali, ba su da tushe. Iya waɗannan dalilan muka tsaya kafin mu ƙara ba su wani raddin kuma a kai, wanda Allah da kansa yi wannan raddin. Mun fahimta. Akwai time?
Ya ƙare fa mala.